Bibiyan kafafen yada labaru a wannan satuttuka guda biyu. Ɗazu muke tahowa da Malam Bello, ya ga muna taɗi yadda social media ta ɗauki zafi, saboda an samu wani malami a Bauchi wanda ya zo ya huɗuban Juma'a akan su Muhammad Kabir, ya ci musu mutunci yadda yake so. Sa'an nan bayan Muhammad Kabir ya je ya gabatar da bayanai, an samu mutanen Kwankwasiya, su daman abin da muka shaide su da shi. Ko wannan bayani da zan yi, ina shirye da cewa na san za a zage ni, domin babu wani mutum da suke ganinsa da mutunci, babu wanda suke ganinsa da kima. Duk mutuncinka, in dai za ka ce baka yarda da imanin Kwankwaso ba, to za a zage ka. Yana daga ciki abinda suke maimaitawa, in dai Muhammad Kabir faɗi yake da gaske, to wanda ya kamata a ce ya goya wa baya shine wannan bawan Allah Kwankwaso. Abinda da yawa da basu gani ba, ni ma ina ji Alhaji Abubakar bai zo ba, shi ma yana daga cikin abinda yake gaya mana kullum. Mu kuma abinda muke faɗi, Kwankwaso, musamman mu Ahlus Sunna, yana da laifi a tare da mu. Akwai lokacin da ya zage mu, ya ci mutuncin addinin mu, ya ce ba gemu kake da shi ba, ko sura ne a fiskanka. Ya ce wallahi in ka zage shi sai ya hau mimbarin siyasa ɗuɗɗura maka ashar. Ya ce ba ɗangalallen wando kake sakawa ba, ko kamfai, ya ce ba kamfai ba, ko kororo kake sakawa, ƙarshen ɗangalewa kenan ko. Ya ce wallahi in ka hau mimbarin ka kai larabci, su ma suna da mimbarin da za su ɗuɗɗura maka ashar, babu abin da ya dame su. Ina so idan na yi magana ka dube ni personal, ka ce wani ɗan gajere, wani Bafulatani, ka zage ni, wannan personal abu ne nawa. Amma in ka taɓa gemu, ba ni ka taɓa ba, musulunci ka taɓa. In ka taɓa dangalallen wando na, ba ni ka taɓa ba, musulunci ka taɓa. Kuma shi ne dai Kwankwason nan Bello Yabo yake faɗi, ban ji wannan muryan ba, amma wannan magana na faɗa ina da shi a wayana. Lokacin da aka zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wancan Denmark ɗin nan, abin da aka yi, Kwankwaso shine yake cewa wai dan an zagi wani mutum.
Sai ga Kwankwaso ba rawar haka an yi sallar azumi gabanin sallar layya. Ga Sunna TV ni ga Sheikh Abdullahi Pakistan, ita ce huɗubar da Abdullahi Pakistan ya yi ranar Idin layya. Duk wanda ya wulaƙanta Manzon Allah, ko da kwatancin kan akai fa ne, ya ridda. Wanda ya wulaƙanta Manzon Allah, ko da kaza ya, ita ce huɗubar da Dr. Abdullahi Pakistan ya yi ranar Idin layya. Sai ga Kwankwaso ya fito cikin rediyon Kano yana cewa wai shi yana mamaki don an zagi wani mutum a ce wai a basayin kayan wata ƙasa. Wane ne wani mutum? Ko Jonathan ya ce ma Manzon Allah wani mutum, ya iya shege, balle Kwankwaso da muka dibin musulmi. Ko Jonathan da abba musulmi bai ce ma Manzon Allah wani mutum. Kwankwaso ya buɗe baki na kaskantacce ɗebabben albarka, ya ce wai shi mamakin ya kai don an zagi wani mutum, wato bai musanta an yi zagin ba dai. Sannan mutumin bai da kima gare shi, wani mutum kaga an ka zo da shi na kira, yanzu Manzon Allah za a nakarawa, Kwankwaso zai nakara Manzon Allah. Kuma waɗannan 'yan iskan wai su ne za su kawo gyara ga Arewa. Yace shi mamakin ya kai don
Ka ji wannan kalman, wai dan an zagi wani mutum har ana kallo wani abu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ya dube shi faɗi wannan magana akan shi. To shine kuma har yau wani zai gaya mana a babin cewa mutumin ƙwarai ne. Wannan shine aibin sa a tare da mu. Saboda haka wannan shine dalili. Allah ta'ala alam. Ayi haƙuri, abinda na soma da shi shine zan rufe kawai abinda ka.